Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Auren wata uku, kashi na biyu.
Idan har da gaske kina son ta yi auren kamar yadda kika ci buri, sai ki rage bacci. Ki tashi cikin dare ki ta kai kukanki ga Ubangijin duka. Ki zubar da hawayen a inda zubar hawayen zai miki amfani. Domin a wajen Allah ne hawayenki ke da amfani, ba mutanen da za su yi murna da ganin hawayen naki ba. Haba Suwai ba, ki ta korototo kina kin shiga uku. Da irin wannan korototon da ambaton ukun da kike ma kanki, to fa babu abin da zaki gani sai ukun. Ta ƙara kamo bakin zani ta share hawaye. Haba abban Ummul, don Allah ka faɗa alkhairi. Ke ce zaki wa kanki wannan karatun tanitsin, ki dinga faɗin alkhairi game da yaki, ko dan rayuwarta ta inganta. Domin kuwa su ‘ya'ya amana ce Allah ya ba mu, kuma za a tsaida mu a tambaye mu a kansu ranar gobe. Ya ƙara shi yana mai janyo kwanon tuwonsa. A can ɗaki kuwa, Kulsum ce ta duka a gaban Ummul Khairi. Ta yi zama raƙumi tana fuskantar ‘yar uwata da tun shigo wasu gidan take abu ɗaya, wato kuka. Cikin gunjin kuka Umma ta ci gaba, me kuma zaki faɗa min Kulsum? Ba dai kin yi abin da kike so ba, kin tare matan nan da faɗa har Zubairu ya iso ya ta damu a haka? To kuma me ya saura? Tun daga shi kowa ya ta yaƙi ɗagawa. Kulsum, ni fa burin mahaifiyata kawai nake son cikawa. Ta ƙara shi wani kukan na taso mata. Kulsum ta girgiza kai. Adda Ummul, dan Allah ki saurare ni. Wallahi mutumin nan bai cancance ki ba. Ba san gaskiya yake miki ba. Da a ce san gaskiya yake miki, da ya baki dama ya saurara daga ɓangaren ki. Amma bai haka ba, ya hau kan dokin fushi. Har akwai wanda ya cancance ni ne Kulsum? Ta yi magana tana nuni da kanta cikin rawar murya irin ta mai kuka. Kulsum ta girgiza kai. Dan Allah karki bi maganganun Umma da mutane. Karki kaskantar da kanki Adda Ummul. Wallahi kin wuce gaban duk mazan da ke fasa aurenki. Kimarki da ajinki ya wuce nasu. Shi ma wannan Zubair din bai cancance ki ba. Shi yasa ya kasa ganin kimarki, kamar dai sauran. Ummul ta yi murmushi mai ciwo. Wataƙila ba ni da wani kima da gaske Kulsum. Wataƙila abubuwan da mutane ke faɗi a kaina gaskiya ne. Ƙwarai kuwa Ummul, mace mai shekarunki ba ta da wata kima matuƙar ba a ɗakin mijinta take ba. Muryar ummansu ta katse su, wacce ta yi tsaye tana sauraron tattaunawa yaran nata. A tare suka ɗago suna duban umman da ke aika musu da mugun kallo tana huci. Kulsum ta lumshe idanunta haɗi da furzar da huci. Umma, wai dan Allah me yasa ba kya sa farin cikin yaranki a farko ne? Mutanen na fatani sun zo sun karɓe kayansu. Wallahi ko da shi Zubairun bai zo ya tadda anda Ummul tana rabon faɗa ba, ba za su bari ya aure ta ba. Tunda sun yi furucin kuma sun karɓe laifansu. Haba, sai ka ce ana neman kai da ita? Duk an ba an tsangwame ta a gida da waje? Ko ina ba ta da hutu? Umma, auren nan fa ba a ce yana cikin shika-shikan musulunci ba. Umma ta danna mata da kuwa tana faɗin kin ci ubanki Kulsum. Idan baya cikin shika-shikan musulunci ai sunna ne mai ƙarfi. Ke biki san ko ga mace mai aure ta fi daraja ba? Cikin mutuncin mace shine a gatanta ta a ɗakinta. Ta ɗan numfasa kafin ta ci gaba. Kina ji na? Idan biki daina korawa ‘yar uwarki mazajen aure da wannan bakar zuciyar taki ba, wallahi kin ji na rantse zan saka kafar wando ɗaya da ke. Maimakon ki da kufa neman naki mijin auren, kin tsaya kina lalata rayuwarki ko? To a hir ɗinki Kulsum. Aure dai da izinin Allah ina numfashi sai Ummul ta tafi ɗakin mijinta. Ko me zai faru kuwa? Ta ƙarashe sai tsima take. Kulsum ta ɗago tana duban mahaifiyar tasu da mugun mamaki. Lokaci guda ta girgiza kai kaɗan, ta ce Umma dan Allah a dinga neman zaɓin Allah, kuma a dinga ƙoƙarin furta alkhairi. Auren nan duk yadda aka so shi fa ba za a yi shi ba sai lokacin da Allah ya ce kuma ya so. Au, ni ma rashin kunya zaki min? To bismillah. Na ce bismillah Kulsum. Da ya kwafa tana mai ƙara da riƙaƙƙiya kawai. Ba zan dai miki baki ba, dan ba na fata ki kai shekarun Ummul a gabana biki tafi ɗakin mijinki ba. Ita dai Kulsum bata ce mata komai ba, dan tsanar mazan ma take, balle wani aure, tun bayan abin da ke faruwa da ‘yar uwarta. Abuja. A akasarin gidan da kake iya hanga tafka-tafkan benaye ne masu tsananin kyau da tsari. Yadda aka tsara su kuma aka inganta ginin, zaka ce a ƙasar Turai kake. Tafkeken gida ne da ya amsa sunansa, ga korayen shuke-shuke da ciyayi masu ɗaukar idanu da ban sha'awa. Komai na gidan fari ne ƙal kamar fadar White House. A hankali yake jin hasken ranar hantsin yana haske masa fuska, sakamakon baccin da ya ɗauke sa a balkoni ɗinsa akan wasu kujeru na shaƙatawa tun bayan da ya gabatar da sallah asuba. Sautin motoci da tsuntsaye jifa-jifa ne suka soma gauraye masa kunnuwa da bai cika shiri da hayaniya ba. Nan take kuwa suka katse masa baccin nasa.
Tafukan hannayensa ya sa ya shafe fuskarsa da su, kana ya miƙe zaune yana duba agogon da ke fuskar wayarsa. A kasalance ya jefo ƙafafunsa ƙasa, ya miƙe tsaye yana kuma stretching ɗin gabansa. Kai tsaye ban ɗaki ya shiga bayan ya tura ƙofar glass ɗin da ta raba balcony ɗinsa da ɗakinsa. Cikin mintuna ƙalilan ya shirya tsaf, ya fito cikin black business suit ɗinsa. Kallo guda za ka yi masa ka tsarkake Ubangijin da ya tsara halittarsa. Ko da ya sako ƙasa yana iya tsinkayo muryar mahaifiyarsa tsakanin ma'aikatan gidan da inda take shiga ba ta nan take fita ba. Ya ɗan furzar da huci haɗi da girgiza kai. Wannan morning routine ɗin mahaifiyarsa ne, idan da sabo duk mai rayuwa a cikin gidan ya saba da wannan. Dan girgiza kansa ya ba tare da ya nufi cikin gidan ba. Lokaci guda ya sa kai ya fice da sauri ya nufi inda motarsa ke ajiye. Nan da nan ya ja mota ya fice daga gidan a gaggauce, don san baya son ya arba da mahaifiyar tasa a safiyar. Bai zarce ko ina ba sai wani makeken building mai ji da tsawo da kuma girma haɗi da tsari. Daga saman gidan an yi rubutu da ƙarafa masu ruwan zinari, Maitama Builders. Rubutun an yi shi ne da manyan baƙaƙe. Cikin sassarfa yake tako a katafaren ginin mai kunshe da ma'aikata sahu-sahu, waya manna a ɓangaren kunnensa na hagu. Duk inda ya shige kuwa sai a ɗebi gaisuwa, duk da ba amsa yake ba. Lift ya shiga, ya dire shi a third floor. Wani hamshakin ofis mai tsananin girma da tsari ya nufa, still wayar na kunnensa. Nan da nan wata mata cikin shiga ta corporate ta biyo bayansa. Cikin muryarsa mai cike da kwarjini ya ci gaba da furta, "You find a way to fix this, Hisham. Honestly, I'm highly disappointed. I did not expect my team members to be so unprofessional like this. Iyakacin abin da na sani shine we must cover the deal by all means possible." Yana iya da faɗin hakan ya katse kiran ba tare da ya jira amsar Hisham ba. Matar da tun isowarsa ya mata alama da hannu ta biyo shi, sakatariyar mahaifinsa ce, wanda kuma ya kasance mamallakin wannan shahararren construction company, wato Maitama Builders. Ta ɗan risina tana gaida shi, "Good morning, sir." "Morning, Jane," ya faɗi a sanda yake kaikaitowa a lokacin idansa na kan fuskar wayarsa. Lokaci guda ya ƙara da, "Is my dad here?" Da ɗan girgiza kai alamun a'a. "He hasn't arrived yet, sir." Shiru ya kamar mai nazari. Securities masu tsaron gate ɗin gidansa sun tabbatar masa da dad ɗinsa ya fita tun sassafe. To ina ya tafi idan ba ofis ya taho ba? Ya sa mahaifinsa mutum ne mai matuƙar girmama aikinsa. Jinjina mata kai, "All right, let me know the minute he arrives," ya faɗi yana mai nufa ƙofa. Jinjina masa kai ta yi haɗi da amsawa kafin ta take masa baya suka rufe ofishin wanda ya kasance ofis ɗin mahaifinsa ne. Injiniya Aliyu Aliyu Maitama kenan. Ɗa ɗaya tilo ga Injiniya Aliyu Maitama. Shi ɗin sunan mahaifinsa ya ci, sannan same profession suke yi da mahaifinsa. Su duka biyun construction engineers ne. Mahaifiyarsa ita ta tilasta masa yin karatu irin na mahaifinsa, ba wai don yana da buri ko mafarkin hakan ba. A cewarta ta gina shi akan karatu da aiki irin na mahaifinsa ne domin shi ne zai gaji mahaifin nasa. Wannan dalili ya sa hatta da suna sai da ta maida masa da sunan mahaifin nasa. Second floor ya dawo, ya nufi wani hanyar babban ofishi da yake kunshe da tables da dama. Sannan kowane tebul akwai na'urar kwamfuta a kai. Daga gefen ƙofar gilas ɗin da zai sada ka da lobby, an rubuta daga sama kaɗan, Marketing Development Department. Wani madaidaicin ɗakin taro ya nufa, daga tsakiya akwai dogon tebul kewaye da kujeru aƙalla 10. Tun daga nesa employee guda ne ya hange shi. A guje shigo ofis ɗin yana sanar da su, "Guys, guys!" Kowa ya kai kaito yana dubansa. Saurayin ya ci gaba, "Sir Haidar is here and he seems to be in very bad mood. Let's all behave ourselves." Ya ƙarasa yana ɗaga musu gira lokacin da yake daidaita zamansa a cikin kujerarsa. Take kowa ya shiga taitayinsa. Aiko yana shigowa mutanen da ke zaune akan tebul, alamun isowarsa suke jira, nan suka soma kwasa gaisuwa. Bai amsa ba sai ma nufa kujerar da ke daga tsakiya da ya yi. Laptop ɗin da ya shigo da ita ya buɗe ba tare da ya tanka kowa ba ya shiga danne danne. Wannan ya kalli wancan, wannan ya kalli wannan. Ganin shugaban nasu ya haɗa su kuma ya sami isowa, sannan bai ce komai ba. Shiru mintoci suka shuɗe kafin ya kai kaito musu da fuskar kwamfuta kowa yana gani. "This is our new marketing development plan, I suppose." Kowa ya jinjina kai alaman haka ne. Haidar ya gyaɗa kansa kafin ya ci gaba. "Wanda muka yi discussing kuma muka ɓata lokaci sosai muna aiki a kai in our last meeting, haka ne?" Nan ma gyaɗa kawunansa suka yi alamun eh, haka ne. "But unfortunately we can't go on with this new strategy. And you know why?" Ya ƙarashe cikin tsananin tsarewa yana dubansa ɗaya bayan ɗaya. Babu wanda ya iya bashi amsa. Lokaci guda ya jinjina kai kafin ya ci gaba. "Saboda ban sanya aka yi other company suka sami irin wannan strategy ɗin Har suka riga mu applying a cikin kasuwancinsu. Nan kuma suka soma maganganu ƙasa-ƙasa, kowa yana duban ɗan uwansa yana mamakin ya hakan ta kasance. Cikin buɗe murya ya katse ƙananan cece kucensu. "So tell me now, who is selling our company? And I'm pretty sure it's someone from this department. Kuma yanzu za ku sanar da ni yadda aka yi abin da muka tattauna ya fita har wasu kamfanin suka samu." Kowa ya ci gaba da cewar bai da masaniya yadda aka yi hakan ta kasance. Tebul ɗin ya buga da ƙarfin gaske. Cikin tsananin ɓacin rai ya furta, "Do you even realize the kind of loss we are going to suffer? What do you expect me to say to board members? Me kuke so in sanar da su? Let me tell you this." Ya yi magana yana nuna su da yatsa ɗaya bayan ɗaya. "I don't tolerate incompetency. And I don't work with traitors. A cikin kunnen za ku nemo mai mana zagon ƙasa before the end of the day." Bai kai aya ba suka ji an banko ƙofar zauren taron. Gaba ɗaya suka jiyo suna duban wanda ya shigo. Injiniya Aliyu Mai Tama, mamallakin kamfanin, shine ya shigo cikin tsananin ɓacin rai. Ko la'akari da mutanen da ke zaune a taron bai yi ba, ya ƙara ya kuma matashin nan cikin tsananin ƙaraji sai sakin huci yake. Yana ƙara sa bai wata wata ba ya ɗauki Aliyu da mari mai kyau. Yana ɗagowa ya kuma kai masa wani marin wanda sai da ya tsaga masa baki jini ya fita. Rintse idanu ya yana ƙoƙarin natsa zuciyarsa. Ganin haka ya sa mutanen suka fara kokawa ficiya daga cikin zauren. Kowa ya kwana da sanin rashin jituwa da ke tsakanin Injiniya Mai Tama da tilan ɗansa. Amma za su iya cewa ba su taɓa ganinsa cikin irin wannan yanayin ba. Injiniya Mai Tama ya kuma shafe fuskarsa da tafukan hannayensa yana nuna ma Aliyu fuskar iPad ɗin da ya shigo da ita. "Ka amsa min, menene wannan? What is the meaning of this?" Aliyu bai iya furta komai ba sai sadda idanunsa ƙasa da yayi, dan ya san hakan za ta faru, tunda shi dai dama idan mahaifinsa kullum ba daidai yake ba. Mahaifinsa ya ci gaba. "Na zata kai ɗin ka san abin da kake yi by now. Na zata ba za ka bani kunya ba a wannan karan. Na zata za ka yi proving cewa zan iya mallaka maka ragamar jagorancin kamfanin nan in 3 months' time. But I was wrong. You are not capable of doing anything good." Cikin kwantar da murya yake furta, "Dad, believe me, I have no idea how our new development plan get disclosed. I believe someone is sabotaging our company." "Shut up!" Mahaifin nasa ya katse shi kafin ya ci gaba. "Dama ya za a ka sani? Kana can kana shashancin ka, other companies are doing great." Ya ci gaba da nuna shi da ɗan yatsa. "Ban ɗora ka a matsayin head of marketing development department ba, sai da na tabbatar na tura ka ƙasar Amurka musamman don ka karanci course na musamman a fannin business management. Don't make me regret this, Aliyu." Yatsansa har rawa yake sanda yake pointing ɗin ɗan nasa. Wani goron numfashi Haidar ɗin ya ja, haɗi da limshe idanunsa cikin ƙoƙarin nutsar da zuciyarsa. Muryar mahaifinsa ya kuma tsinkaya yana ci gaba da cewa, "Our website is just a photo catalog, nothing more. Tell me why zai tsaya ɓata lokacinsa a nan? A kasuwanci irin namu, your website is often the first place potential customers will go to find more information about your company. Therefore, it should be well designed and offer them exactly what they are looking for." Haidar ya kuma furzar da huci. "Dad, please listen to me first. Na sani our company hits a bit of a marketing plateau, but that doesn't mean we should just simply give up." Ya ɗan sassauta muryarsa kafin ya ci gaba. "Daddy, I believe we can come up with a new marketing strategy that will help us not just to get our business back in the game, but ahead of the game. Aikin da kamfaninmu zai yi zai tabbatar da hakan." "Shut up! Rufe min baki!" Haidar ya haɗiye kuncinsa yana furzar da huce mai ɗumin gaske. Cikin ƙaraji ya ci gaba da nuna shi da ɗan yatsa. "How could you have failed in completing a simple task? How could you have let our business rivals get ahead of us? Because of your foolishness, now our company is at risk of going bankrupt. Kana nan kana shashancinka, other companies are doing great. A haka ne kake tunanin ni Aliyu Mai Tama zan ɗauki project ɗin da ci gaban kamfani ya ta'allaka a kai? Kai ka jagorance shi cikin watanni 3? Bari ka ji in faɗa maka. I didn't build this company to hand it over to a pathetic loser like you." Ya yi fasali kafin ya ci gaba da nuna shi. "You are a disgrace to me, Aliyu. Kai baka cancanci sunana ba. Mahaifiyarka ta yi kuskuren da ta yi zaton zaka zamo kamar ni. Har abada kai ba za ka taɓa zama kamar ni ba. Ka san dalili?" Ya ƙara shi yana mai kuma takowa sosai gaban Aliyu. "Saboda kai baka sa komai a gabanka ba face shashanci. Ina nan ina faɗi tashi to make proper man out of you. Kana can kana shashanci da abokan banza. Kana so ka ce min duk kuɗaɗen da suka yi ta fita under your department a banza suke fita babu result a ƙasa?" Ya jinjina kai yana sakin huce. "Ina sakamakon aikin? Na ce ina sakamakon aikin? Caca kake da kamfani na? Answer me! Are you gambling with my company?"
Ya ƙara shi yana caku masa da hannayensa biyu yana jijjiga shi da iya ƙarfinsa. Zuwa lokacin zuciyar Aliyu ta gama tafarfasa. Ɗagowa ya sosai suna fuskantar juna shi da mahaifin nasa. Lokaci guda ya murmusa kaɗan kafin ya ce, "Oh, really, Dad? Is that the only problem?" Cikin huci mahaifinsa ya katse shi. "Ya ishe ka haka, kar ka soma, kar ka kuskura." "It has always been like this, Daddy. Hatred." Eh, tsana. Haidar ya katse shi cikin tsananin huci. Lokaci guda ya ci gaba. "Why do you always look down on me, Daddy? Despite all the good things that I have done for this company, the only thing you can see are my mistakes. Haven't I done everything you told me? Shin bana aikata duk wasu abubuwan da kake umarta ta ne? Wane ne bana yi a ciki? Tell me, Daddy." Idanunsa suka kuma rinewa zuwa ja. Lokaci guda ya ci gaba da girgiza kai yana furta, "Of course ba za ka ce komai ba, because you don't have the answer. I'm sorry if I'm not as smart as you are, Daddy. I'm sorry if I'm not as skillful as you are. And I'm really sorry if I'm a disappointment." Cikin ƙaraji mahaifin nasa ya katse shi. "Yes, that is what you are, a disappointment. I gave you everything so that you can be the best, the best school, the best training, the best of everything. I invested so much in you to make sure I groom you well. Amma duk a banza, you are nothing but a pathetic loser."
Idanunsa na kallon ƙasa yake magana a hankali. "That is enough, Daddy. Enough, please." Ya yi magana yana murza tafin hannunsa cikin ƙoƙarinsa na danne zuciyarsa da ke zillo kamar za ta fito daga ƙirjinsa saboda ɓacin rai.
"I don't want to see your face in my company ever again. Get out now. You are fired." Mahaifin nasa ya faɗa yana nuna masa ƙofa. Kansa na kifa a ƙasa ya saki murmushi. Lokaci guda ya ɗago idanunsa suka saukatar a cikin na mahaifinsa. "And you actually think I will give you this satisfaction?" Ya kuma murmusawa kafin ya girgiza kai ce, "No, Daddy. Ba zan jira ka kore ni ba. Ka san me? Saboda na gaji da ƙoƙarin faranta maka. Na gaji da son lallai sai na burge ka. Ni ma na gaji da maka aiki. Na bar ma aikin. Baka buƙatar sai ka kore ni." Cikin huci mahaifinsa ya ɗago hannunsa da ke rawa zai kai masa mari. "Ni kake gaya wa haka?" Karkarwa da hannun nasa ke yi ya sa hannun nasa ya kasa sauka akan fuskar Haidar. Sai haki yake da kyar irin wanda zuciyarsa ta kai matuƙa wajen ɓaci. Haidar ya fincike ID card ɗinsa na kamfanin da ke makale a jikin suit ɗinsa, ya yi jifa da shi a wajen kafin ya sa kai ya fice a fusace. A daidai ƙofa ya kusan cin karo da aminin mahaifinsa Alhaji Gimba. Kallo ɗaya kawai Haidar ya yi masa kafin ya watsar, ya sa kai ya fice cikin sassarfa. Alhaji Gimba ya ƙarasa shigowa cikin ofishin yana duban abokinsa da ke zaune akan kujera, sai faman huci yake. Cikin kwata da murya ya soma faɗin, "Abin da nake nusa da kai a koda yaushe yana gab da faruwa, injiniya." Daddy ya ɗago idanunsa masu cike da ɓacin rai yana dubansa. "Kaga Gimba, dan Allah kar kai min magana yaron nan. Na riga na sallame shi." Alhaji Gimba ya yi murmushi irin na manya. "Abokina kenan. Ɗa ɗaya tilo? Ai ya wuce gaban sallama. Ai ka sallama ɗa ba naka ba ne." "I don't care idan shi kaɗai ne ɗana. Ba ka ganin abin da ya gama min yanzu ne? Ban haifi ɗan da zai ga bayana ba." Alhaji Gimba ya kuma yin murmushi yaɗi da girgiza kai kaɗan. "Ko yara 1000 Allah ya baka, ba za ka ce ka sallama guda ba, don hannunka baya riɓewa ka yanke. Sai dai idan bai riɓe ɗin ba." Daddy ya bashi amsa a fusace. Alhaji Gimba ya tsare shi da idanu kafin ya ce, "Wai ka san matsalarka kuwa? Ai idan akan Haidar ne, ni da kai ba za mu taɓa samun daidaito ba." Daddy ya bashi amsa kai tsaye. Ya ɗan girgiza kai kaɗan ya ce, "Kana yin gasa ne da ɗanka, kuma duk ku biyun babu wanda zai ci riba." Daddy ya saurin dubansa, "Me kake nufi?" "Baka so Aliyu ya taso ya fika ƙwazo, shi yasa har kullum kake gani a idanunka bai yi daidai ba. You refuse to see his potentials. Da za ka ba shi dama, yaron nan ba ƙaramin asset ba ne a kamfaninka. Ka ba shi dama ko da na ƙarshe ne, ka ƙyale shi ya project ɗin nan da kansa. At least ko da na ƙarshe kenan kafin ka ce ka kore shi. Ina ga dan yayi failing business plan ba yana nufin yayi failing project ɗinsa ba ne. Ina nufin bridge project ɗin da ke gabanmu." Da tsananin mamaki Daddy yake duban aminin nasa wannan karan. "Alhaji Gimba, ka koji abin da ka ce? Shin ka mance cewa the company future depends on the very project? Ta ya zan mallaka Ali ya jagoranta? Do you want us to all go down?" Alhaji Gimba zai yi magana Daddy ya miƙe yana gyara zaman business suit ɗin da ke jikinsa. "This conversation is taking us nowhere, Alhaji Gimba. Kamata yanzu ka taya ni musan me za mu sanar da board members saboda shashancin ɗana." Daga haka ya fice cikin sassarfa. Alhaji Gimba ya girgiza kai kurum kafin shi ma ya take masa baya.
To harka ce dai ta manyan 'yan kasuwa, ko in ce manyan businessmen.
Mu ku ‘'yan kalare, ai muna daga gefe mun saka ido. To wai ta ina aka haihu a ragaya? Ta ina aka je aka zo aka yi aure na wata 3? Ku biyo ni domin jin yadda za ta kasance. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.